Assalamu alaikum jama'a masu kallon da sauraron, barkamu da yau, barkamu da sake haɗuwa da ku a cikin shirin labaran namu na yau Alhamis 4 ga watan Yuli shekara ta 2024. Mu soma labaran namu da wannan sanarwa ta Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci ƙasar Niger. Tana mai sanar ma al'ummar ƙasar Niger cewa ranar Juma'a 5 ga watan Yuli na shekara ta 2024 za ta yi daidai da kwanaki 29 ga watan Zulhijja. Hijira tana da shekara 1445. Hakan ya sa ranar Asabar 6 ga watan Yuli shekara ta 2024 zai kasance ranar farko ta watan Muharram, hijira tana da shekara 1446, wanda ke bayyana cewa za a shiga cikin sabuwar shekara ta Musulunci, shekara ta 1446. Akan haka Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci take miƙa saƙon barka da sabuwar shekara, sannan kuma suna kira ga 'yan ƙasa da su ba da haɗin kai don samar da zaman lahiya mai ɗorewa. Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi wasu ganannaki guda biyu a yau ɗin na Alhamis a fadar shi. A ganawa ta farko, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne tare da jakadiyar ƙasar Ingila Catherine Inglehearn, wanda suka tattauna akan hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu. Sannan a gana ta biyu, Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya yi ta ne tare da jami'in da ke kula da harkoki a ofishin jakadancin ƙasar Itali da ke nan Nijar, Roberto Orlando, wanda suka tattauna akan muhimman batutuwa da ke ƙarfafa hulɗar da ke tsakanin ƙasashen biyu, kuma ya bayyana gamsuwar shi da jin daɗin shi da kyakkyawan tarbar da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine ya mishi. Ƙungiyar farar hula ta Kusna ta gudanar da wani taron gangami a nan Place de la Patrie, cewa da Rond-Point Francophonie, domin wayar da kan al'umma akan zancen tsadar rayuwa da kuma kishin ƙasa. Ɗaya daga cikin mambobin, Salifu Umaru, ya yi ƙarin bayani a kai.
Kaman tun da maraice kun gani an yi débat da aka yi kaman na cada da mutane suna nan ga gani, komi ya yi cada. To shine muka yi wannan débat kin mutane su gane da cadan nan da ana nan ga yi ba kaman commerçant ne suna yi shi da gangan, a'a, ba haka nan ne ba. Il faut que mutane su gane yau kahin mu taho frontière an like kenan, sai sun je wayo wurin Lome. Wurin Lome kinan transport kuma yana da kyada. To in commerçant yana so ya hidda kanshi, il faudrait que ya kai da prix kinan. Mais kun gani gwamnati ya yi vente à prix modéré. Kaman yau kun gani ana nan ga sai da shinkafa a 13,500. Gwamnati yana nan ga ƙoƙarin shi. Kuma daddare kun gani an yi concert. Concert kin da muka yi ma sabon tashi ne muka yi concert wannan, su gane da su yi hankuri, zancen kasa ne. Duk abin da aka samu na insha Allah zai karewa. Mutane dai su yi hankuri, hankuri ne muna nan ga ce musu. Saboda shine kun gani su Mali Yaro, su King Champion, su Hassan Pele sun zo sun yi waƙa kuma sun yi message kin wurin mutane.
Sai kuma al'ummar garin Walalewa da ke cikin gundumar Tanut sun gudanar da wani zama na karatu Alkur'ani mai girma tare da yin salloli da addu'o'i na Allah ya kare Nijar, ya bata zaman lahiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Kasim Mutari da Sabi Manzo sun aiko mana da wannan rahoton daga Damagaram kin.
Su kimamin limamai, wato imamai na masallatai daban-daban kamar guda 57 ne waɗanda ke jan akalar sallar wato Juma'a, waɗanda kuma ke kumshe a kominin rural ta Walalewa cikin departament Intanut, suka amshi wato wannan kira na Allah, suka amshi wannan kira na hanyoyin addinin Musulunci. A taƙaice su kasance wajen wannan sabga ta girmama ƙasar nan tamu, ta neman kwanciyar hankali da kuma nuna ɗiyauci domin samun cikakken 'yanci. A taƙaice dai wannan addu'a da karatun Alkur'ani mai girma, inda aka sabke Alkur'ani mai girma har sau 12, yana nuna irin mahimmancin da al'ummar karkarar Walalewa suka ba ƙasar nan tamu game da neman kwanciyar hankali, zaman lafiya, ci gaba mai ɗorewa a cikin ƙasar Nijar cikin tsanaki da kuma fahimtar juna. Irin abubuwan da ke shaƙe a zuciyar magabatan ƙasar nan tamu. A sahun gaba, Janar de Brigade Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu, wato CNSP. Haka wannan al'umma da ta kasance malamai magada annabawa na ƙara nuna goyon bayan su ga majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP Da shugabanta General Abdurrahman Tchiani, shugaban ƙasa, haka kuma da firaministan ƙasarmu, bugo da ƙari ministan da ke kula da sha'anin tattalin arziki da kuɗi, Alhaji Ali Muhammad Lamine Zeine. A cikin huɗuban da ya yi albarkacin wato wannan babban zaman taro, wakiltaccen hukuma na Commune Rurale ta Walelewa, Usman Mai Kasuwa, ya nuna jin daɗin shi da farin cikin shi game da irin wannan kokowa da al'umma ke ci gaba da yi a wannan karkara don shinhuɗa kwanciyar hankali, don kawo goyon baya ga magabatan ƙasar nan tamu, haka kuma domin ganin dukkan irin abubuwan da magabatan ƙasar nan tamu a sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani da Firaminista Ali Muhammad Lamine Zeine suka saka a sahun gaba domin ganin ƙasar nan tamu ta samu ci gaba, ta kasance cikin ɗiyauci, sannan kuma an samu cikakken 'yanci. Wannan kwa tun lokacin da wato sojojin ƙasar nan a sahun gaba majalisar sojoji CNSP suka ɗauki ragaman akalar jar ƙasar da tamu a ranar wato 26 ga watan Juli na shekara ta 2023. Kuma tun daga wannan lokacin, in ji magajin garin Walalewa, Usman wato Mai Kasuwa, babu shakka an ga sauyi mara misali a wannan wato kanton, a wannan komin gabaki ɗaya wato ta Walalewa.
Ma'aikatanmu a yi ta musu addu'a, Allah ya ba su basira akan jagorancin da suke mu. Abinda za mu sa gaba, godiya ce zan ƙara muku naku karatu da kuke na kullun yau da gobe da ake duk Juma'a in an zamna karatu nan da kuke, mun san da shi, mun san kuna shi, a ƙara ci gaba. Duk Allah yana karɓa, tunda mutanen nan da suka samu gaba fa an samu ci gaba. Menene ya ka ci gaba? Addu'a nan ci.
Daga nashi wajen, chef de canton na Walalewa, Alhaji Hassan Ibrahim Manu, shi ma ya toho albarkacin bakin shi game da wato wannan babban taro na magada annabawa malamai, inda aka samu kasancewar wato kusoshin ma'aikata da jami'an tsaro na huskar wato wannan yanki. Ga dai kaɗan daga cikin abin da chef de canton wato Ibrahim Manu Hassan ke bayyanawa.
Duk inda almajiri kenan nan ƙasa a gama ama ƙasa addu'a. Allah ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a cikin ƙasarmu. Allah ba mu damana mai albarka.
Mu sanar da kotu barkalla wannan sabga, ana iya cewa alhamdulillahi, kuma yana da kyau a yi koyi da irin wannan misali na karkarar Walalewa a ko'ina cikin masallatai, garuruwa na karkara da kuma na manya-manyan birane a cikin ƙasar nan tamu, don ƙara shinhuɗa kwanciyar hankali da kuma samun arziki mai ruwa a ko'ina.
Ƙungiyar 'yan jarida masu kula da harakar wasannin motsa jiki sun hitar da wata sanarwa. Ga muhimman batutuwan da sanarwar ta ƙumsa ta bakin Abubakar Alu, mamba ne na ƙungiyar.
Rana ce wadda aka ɗebe aka keɓe ma 'yan jarida masu wasanni kala-kala a duniya gaba ɗaya. A sabilin da wannan rana ne mu ƙungiyarmu ta 'yan jarida ta ƙasar Niger, kowa dai ya san da wannan rana dai da aka keɓe. Mun shirya ta ne bisa kashi biyu. Na farko, muna yin abun da ake ce ma match de gala kenan, ƙwallo ne wanda zai haɗa mu ƙungiyarmu ta 'yan jarida masu kula da wasanni da kuma masu ɗauke-ɗauken hotuna wanda aka ce ma cameraman. Bayan wannan kuma mun ce mun hidda wata takarda. Cikin wagga takarda dai mun yi bayani daban-daban, bayanin da ya ƙumshi da somar da ko saƙo zuwa ga waɗanda magabatanmu da suka rigaye mu, wanda suka ƙirƙiro wannan ƙungiya ta journaliste sportif, journaliste masu kula da wasanni kenan. Cikin wa'anga dai akwai wanda aka ce masu Mana Bubakar, akwai Usman Umaru, akwai Sori Bari, akwai Ibunge, akwai Tikire Abdu, akwai Ciroma Abdu. Wa'annan dai kowa ya san da takin da suka kawo domin ci gaban wasanni a ƙasanmu ta Niger. Kuma bayan wannan, mu ƙungiyarmu ta 'yan jarida masu kula da wasanni mun ce muna kai saƙonmu zuwa ga ministère mai kula da wasanni na wasanni daban-daban a nan ƙasanmu ta Niger da ta yi take domin ci gaban wasanni a ƙasanmu ta Niger. Kuma muna kai saƙon gaisuwanmu zuwa ga magabata na federation daban-daban. Sa'an nan kuma mun kai saƙo zuwa ga Shugabanmu na Niger, CNSP kenan, da gwamnatin sa da su ƙara kuɗaɗe wa'adda aka keɓe ma ministère mai kula da wasanni domin ɗaukar nauyin wa'anda suke zuwa daban compétition daban-daban a nan Afirka da kuma ƙasashen Turai. Sannan kuma mun kai sakikiya godiya da ƙoƙarin da journaliste masu kula da wasanni suke yi domin ci gaban wasanni a nan ƙasarmu ta Niger.
Jami'an tsaro FDS na limka ƙoƙarinsu dare da rana na kare lahiyar al'umma da kadarorinta, inda a kowane mako ake aiko da sakamako. Dangance da haka, Baro Arzika ya shirya wannan rahoto a kai.
A ƙetaren gulbin Isa daga yamma, inda rundunar Niyya ke gudanar da ayyukanta, wasu sojojin sun kai wani samame a Kwalman, yayin da wasu kuma suka killace wasu muhimman wurare inda suka ci gaba da gudanar da bincike, musamman a cikin wasu kasuwanni na ƙauye. Ta haka ne sojojin suka bincika cikin kasuwar Dunguro da kuma kasuwar Bankilare, inda a jimilce dai suka yi nasarar hallaka 'yan ta'adda guda takwas, sannan kuma suka kama wasu mutane 19 da ke haɗa baki da 'yan ta'addan. Wasu daga cikin waɗannan mutanen tamkar 'yan leƙen asirin 'yan ta'addan ne, wasu kuma su ne ke sayan dabbobin da 'yan ta'addan ke satowa daga wajen jama'a talakawa. A Samira, ranar 2 ga watan Yuli da maraice, sojojin sun yi nasarar ƙona wasu tanunuwa 21 na sinadarin cyanure wanda suka kama, ganin cewa sinadarin na cyanure an hana amfani da shi a cikin ƙasar Nijar saboda ɗimbin illolin da yake tattare da su ga lafiyar bil'adama, musamman in ya shaƙe shi. To sai dai duk da haka wasu na amfani da sinadarin na cyanure wajen aikin da suke yi na haƙar zinariya a cikin jihar Tilaberi, wanda ba shakka yana tattare da illoli masu yawa, domin yana gurɓata ruwan da ke ƙarƙashin ƙasa, wanda shine ko dai mu jawo su a cikin rijiya ko kuma a famfunan da muke sha. Dabra da haka, ba idan aikin da sojojin yaƙin ƙasa ke yi, daga nasu ɓangare su ma sojojin yaƙin sama suna ci gaba da gudanar da aikinsu a ƙoƙarin da suke yi na zaƙulo 'yan ta'addan da suka aikata mummunan harin nan a Tasiya makon da ya gabata. A ranar 1 ga watan Yuli, wani jirgi marasa matuƙi, drone a turance, ya bi wani moto mai ƙafa uku har zuwa cikin wani sansani na 'yan ta'adda da ke cikin wata kwaranya mai ruƙuƙi a kimanin kilomita 4 arewa ga Kokoloko. A nan dai sojojin yaƙin saman suka tsaya, suka duba, suka auna, sannan kuma suka afka musu wuta. Aƙalla 'yan ta'adda 20 suka rasa rayukansu, sannan kuma aka lalata dukkan kayayyakin aikinsu. A cikin jihar Tawa, inda rundunar shara ke gudanar da ayyukanta, jami'an tsaron na ci gaba da yaƙi da al'amuran fasa ƙwabri da ake yi daga wannan wuri zuwa wancan a cikin wannan jiha, inda musamman suke gudanar da binciken ƙwaƙwaf akan muhimman hanyoyin da masu fasa ƙwabrin ke bi. Ta haka ne sojojin suka kama ɗimbin tabar wiwi da mai, haka zalika da magungunan asibiti na jabu. A jimilce ƙumusa tara na tabar wiwi sojojin suka kama, da tablet 459 na miyagun magunguna da mai sama da litir 1,500, waɗanda dukkansu an kama su ne a wajajen Kwanne da kuma Gidan Iddar. A cikin jihar Diffa, inda rundunar haɗin gwiwa ke gudanar da ayyukanta, sannu-sannu kwanciyar hankali na ci gaba da kankama a cikin wannan yanki. A ƙarshen makon da ya gabata, wani tsohon ɗan ƙungiyar Boko Haram ya miƙa wuya, inda ya kai kanshi ga hukumomin Tumur, da shi da chargeur ɗin shi na bindiga AK 47 da kuma kayan yaƙin shi. A wani fanni kuma, wasu 'yan ta'addan a cikin daren Litinin 1 ga wannan watan na Yuli sun yi ƙoƙarin sace wasu mata a garin Legam, sai dai ba su yi nasara ba saboda wasu sojoji da ke patrouille sun zabura sun kai ɗauki, inda nan take su maharan suka arce da gudu suka nuhi wajen Lac Chad. A cikin yankin Yamai, inda rundunar 'yancin ƙasa ke gudanar da ayyukanta, a ƙarshen makon da ya gabata wasu sojojin har ila yau da ke aiki bisa tudun Yaware shigowa birnin Yamai sun kama wani moto ɗauke da mai da ake jin za a kai ma 'yan ta'adda ne. Lokacin da shi mai moton ya ga jami'an tsaro, ya firgita, ya tsorata, inda ya arce da gudu sai ya faɗa cikin wani rami. Nan take kuma ya tashi ya arce da gudu ya bar moton, haka zalika da man. Dabra da haka, sashen kula da ba mata da matasa kariya na ofishin hukumar 'yan sanda da ke nan birnin Yamai ya gudanar da wani samame da aka yi wa lakabi Shisha. Babban gurin da aka sa gaba a cikin wannan samame shine yaƙi da taɓarɓarewar tarbiyyar yara matasa, haka zalika da sauran ayyukan ɓata gari da ake yi a kan tituna ko kuma sauran wuraren shaƙatawa a cikin komin guda biyar da ke akwai cikin birnin Yamai. Ɗimbin kayayyakin shisha ne dai aka kama albarkacin wannan samame da jami'an tsaron suka kai.
Game da abin da ya shafi kuma gudunmuwa da jami'an tsaron suka ba da yayin jarabawa ta CFEPD da BEPC da kuma baccalaureate, mu sanar da ku cewa jami'an tsaron sun ba da gudunmuwa mai matuƙar muhimmanci saboda su ne suka samar da tsaro a cikin cibiyoyin jarabawa ta CFEPD da BEPC da kuma baccalaureate. Sannan kuma wannan gudunmuwa tasu ta taimaka wajen ba su kansu ɗaliban tsaro da cibiyoyin jarabawar. Kana kuma jami'an tsaron sun taimaka wajen sufurin kayayyakin aiki da kuma su kansu ɗalibai a cikin wasu jihohi, musamman yankunan da ake fama da matsalar tsaro. Kenan ya ku 'yan ƙasa, ku tabbata cewa jami'an tsaron na ci gaba da gudanar da aikinsu na samar da zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa a cikin ƙasar nan. Dalili kenan ake jaddada yin kira gare ku, ku ba da gudunmuwarku ta hanyar ba jami'an tsaron labarin duk wani abun da kuka ji ko kuka gani wanda ba ku yarda shi ba. Idan kun yi haka, to kun taimaka wajen samar da tsaro a cikin ƙasar tamu ta Jamhuriyar Nijar. An ware muku layi da kuke iya kira kyauta kowane lokaci domin ba jami'an tsaron labari. Sojoji ku kira su a lamba 40 40, 'yan sanda kuma ku kira su a lamba 83 83.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka zo ƙarshen labaran namu na a madadin abokan aiki na da suka taimaka mini, musamman ma Abdurrahman Sidi da ya shirya, ni da na gabatar da shi nake ce muku mu huta lahiya, ma'assalam.